Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ƙaddamar da layin dogo na Abuja a hukumance, wanda ke nuna wani gagarumin cigaba a harkar sufurin Najeriya, musamman a babban birnin na ƙasa. Bikin ƙaddamar da ya gudana ranar Laraba, wanda ya samu halartar manyan jami'an gwamnati da suka haɗa da mataimakin shugaban ƙasa, shugaban majalisar dattawa, alƙalin alƙalan tarayya da sauran manyan baƙi. A nasa jawabin, Shugaba Tinubu ya bayyana matuƙar alfahari da godiya bisa ganin yadda aka samu nasarar gudanar da wannan aiki, inda ya bayyana hakan a matsayin shaida na sadaukar da kai da hangen nesa na gwamnatinsa. Shugaba Tinubu ya tunatar da cewa layin dogo na Abuja, wanda aka fara aikin tun shekarar 2018 na gwamnatin baya da ya gada, ya fuskanci koma baya sakamakon annobar COVID-19 da kuma yin watsi da tasgaro da aikin ya rinƙa fuskanta. Shugaban ƙasa ya bayyana amincewarsa da muhimmiyar rawar da ministan babban birnin tarayya Nyesom Wike ya taka, inda ya yaba wa tawagarsa bisa jajircewa da aiwatar da aikin da suka yi. Shugaban ƙasa ya jaddada cewa babu shakka ministan ya yi abin a yaba masa, kuma yana alfahari da shi ganin yadda nasarar aikin ya wuce tsammani, tare da cika alƙawarinsa na dawo da layin dogo na Abuja. Da yake ƙarƙare jawabinsa, shugaban ƙasa ya kuma yi kira ga neman a tsawaita ɗaukar jama'a kyauta maimakon tsawon watanni 2 a kai shi har ƙarshen wannan shekarar ta 2024. Ministan babban birnin tarayya Nyesom Wike a nashi jawabin ya bayyana irin ƙoƙarin da haɗin kai da ya samu wanda ya kawo nasarar aikin.